أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A daidai wannan lokaci insha Allahu zan gabatar da wannan nasiha da jan hankali zuwa ga ɗaya daga cikin malamai a ɓangaren Izala, Dr. Mansur Sokoto, sakamakon wasu maganganu da ya yi wanda waɗannan maganganun suna da fiskokin da da a dube su da dama, kuma a yi wasu tunani wanda yake tabbatar da akwai son zuciya da kuma rashin fahimtar girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amuran. Amma kafin komai, a wannan jan hankali ne da nasiha, saboda mutumin da yake da furfura ba za a zo a ɗagan mai ba a haushi da abubuwa waɗanda mu ba mu son mu wani abu ya haɗo mu da mai furfura. Mun fi son waɗanda suke cikin dagan, waɗanda suke ganin cewa da su kare waɗanda suke taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to su su fito cikin dagan a yi gaba da gaba da su. Idan sun fito cikin dagan an yi gaba da gaba da su, daga nan kuma sai a fahimci gaskiya. Amma shigowansu cikin irin wannan dagan zai sa abin da ba mutum ya saba ba ya shiga cikin wannan wato ziri din. Amma wannan nasiha ne da jan hankali da tunatarwa, lita iya ha uzunin wa'iya, domin shi Dr. Mansur Sokoto yana daga cikin wanda a cikinsu suna ganin dattijo ne shi da shi da Dr. Sani Rijiyar Lemo na Kano da ire-irensu. To ba mu son a ce sun shigo cikin wannan dagan, amma idan sun shigo muka tasa su a gaba, muka ce za a yi fito na fito da wannan abubuwan da suke fito da shi domin kare jama'ansu ɗin, to wallahi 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 akwai kunyata wanda ba yi da iyaka wannan kunyata. Kuma ba da mu ji kunya ko nauyi na bi ta kan kowane mutum ba akan abin da ya shafi alfarman manzon Allah. Ya ku jama'a, kusan cewa wato wanda ake dagan nan a kansa, me yasa muka ƙi ji muka ƙi gani? Ba mu bacci ko da yaushe, kawai tunaninmu shine mu ba da kariya ga manzon Allah dangane da wannan barahasa da muke ciki da waɗannan fitinannun mutane. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shige wanda za a taɓa shi, musulmi mumini ya ja baki ya yi shiru. Allah Ubangiji ya faɗa a cikin Suratun Nisa'i, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Babu wanda zai zama cikakken mumini sai idan ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine alƙalinsa, sai idan ya yarda da duk abin da annabi ya hukunta yana kan wannan abin 100% kuma baya da ja baya da jayayya, sannan ba zai ji ƙaiƙayi a zuciyansa ba dangane da abin da manzon Allah ya hukunta da abin da Allah ya hukunta, dai sallama ya miƙa wuya sallamawa. Mun sha yin bayani a cikin karatuttukan da suka gabata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah cewa yayi a haƙƙinsa, afallahu an kalima azinta lahum, Allah ya maka afuwa, me yasa ka musu izini? Akwai abun dubawa a waɗannan ayoyin Qur'ani da yawa, wanda idan ka duba ayoyin Qur'ani cike suke da yanda Allah Ubangiji yake girmama annabi, yake kambama annabi, wanda Allah shi ya halicci manzan Allah, Allah shi ne ya ƙagi manzan Allah. Amma Allah in zai yi magana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba yi magana da manzan Allah da siga irin na rashin girmamawa. A'a, sai dai ka ji Allah yana karrama shi, yana girmama shi. Misali, afallahu an kalima azinta lahum. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai munafukan da suka zo suka nemi izinin su zauna kar su fita yaƙi. Annabi ya san uzurin da suka bayan na ƙarya ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce shikenan, sai ya bar su, bai ce dole su fita ba. Da kuma annabi ya ce su fita ba za su fita ba, amma shi Allah ya so a ce annabi ya ce su fita domin tun daga lokacin sahabbai su gane cewa waɗannan mutane fa kafirai ne, a zuciyarsu babu imani, ba su tare da manzon Allah. Allah da dai magana da annabi sai ya ce afallahu anka ya rasulullahi, Allah ya yafe maka, lima azinta lahum. Wannan afallahu anka din kalma ne na girmamawa, sabila da annabi kar ya ji ga Ubangiji na mun mu'ataba, ga Ubangiji yana ce me yasa nan izini. To tun kafin Allah ya yi aradin abinda za a tambayi manzan Allah me yasa yayi izinin, Allah ce ma annabi afallahu anka lima azinta lahu. Wanda wannan idan muka duba da mu ga yana cike a cikin Alkur'ani a ko ina, yanda zamu ga yanda Allah Ubangiji yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da girmamawa, la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun.
Masana suka ce duk Qur'ani babu yanda Allah Ubangiji ya yi rantsuwa da wani halitta sai da manzon Allah shi kaɗai. Duk wani halittan da kaga Allah ya yi rantsuwa da shi, to idafa ce rantsuwan, ainihin jawabul qasamin ba wannan abun ba ne zatinsa. Kamar misali da Allah ya ce wadduha, ba da hantsi ake so a yi rantsuwan ba, ana so a yi rantsuwa ne da manzon Allah. Ma wadda aka rabbuka wa ma qala shine dalilin. Ko misali mu duba wan najmi iza hawa, menene jawabul qasami din? Ma dalla sahibukum wa ma gawa. Kaman Yasin wal Qur'anil Hakim, menene jawabul qasami din? Innaka laminal mursalin. Allah farantsuwa yake yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana girmama shi, yana kambama shi, yana ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Saboda haka magana a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba magana ba ne adi da zai na gudana tsakanin yake gudana tsakaninka da wasu, ka zo kana magana a janabin manzon Allah ka yi irin wannan usulubin ko ka ɗauki irin wannan tsara ɗin. Magana a janabin manzon Allah akwai ladabi da yake buƙata. Magana a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai adabu da yake buƙata. Idan misali Allah a cikin Qur'ani ya ce ma manzon Allah ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Allah ya faɗa ma annabi a cikin Alƙur'ani. Kai sai ka ce to ai na gani a Alƙur'ani Allah ya ce ma annabi ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, sai ka zo ka ce ma annabi ka ji tsoron Allah. Wannan maganan su'ul adabi ne ga manzon Allah mafi muni, wanda abin da Harqus yayi kenan ko Zulkuwaisira abin da yayi wa manzon Allah kenan, ya ce ka ji tsoron Allah. Kaga dai kalman ka ji tsoron Allah a zahirinsa kalma ne wanda adi, wanda in aka faɗa wa mutum ma an masa nasiha ne. Amma da ya ce ka ji tsoron Allah ko ya ce ma annabi ka yi adalci, annabi ya ce wai hak kai tonka inni Muhammadu Rasulullahi ban yi adalci ba, wa zai yi adalci? Sayyidina Umar ya zara kansa kali zai raba kansa da gangan jikinsa. Daga ƙarshen manzon Allah ya ce ka bar shi, a tsotsonsa akwai waɗanda za su fito kaza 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 kaza. Wannan hadisin dai na Khawarij. To zaka ga magana a janabin manzon Allah wani abu ne wanda yake da girma. Amma abin da zan yi raddin akai wani takaitaccen bidiyo ne da na ga ɗaya daga cikin waɗannan malamai a ɓangaren salafiya, shi Mansur Sokoto, ya saki wannan bidiyon, sai ya bani mamaki, sai kuma na daɗa ganin rashin iliminsa, na daɗa ganin rashin dattakonsa, na daɗa gane cewa wato suna da wani alliance a tsakaninsu na muhalafa akan ba za su taɓa bari abuwa yadda sha'anin manzan Allah ba. Amma idan baku da wannan muhalafan, babu yanda za a yi. An taru domin a nuna ma wannan mutum iyakansa dangane da yanda yake sakin baki akan manya-manyan bayan Allah, sakin bakin har ya kai shi ga ya saki baki akan manzan Allah. A taro a nuna masa yatsa a ce masa ba daidai ba ne wannan abu, kun fito kuna ƙoƙarin ku kare shi. Amma dai kafin komai ina son zan saka bidiyon yana yi insha Allahu, ina ba da amsa gwargwado har zuwa lokacin da in Allah ya yarda za mu abin nan insha Allah.
Wani zai ce to ai ko kuna zagin waliyai, babu zagin waliyyi. Duk wanda kaga mun zaga kake zaton sa waliyi, waliyin shedan ne. Amma waliyan Allah ba mu zagin su. Su kuma waliyan Allah sifar su babba ita ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Duk wanda bisa ga imani irin nasa.
To a nan ya ce ana cewa suna zagin waliyai, amma duk wanda aka ga suna zaga ba waliyan Allah ba ne, waliyan shaidan ne. To ƙalubale a nan da farko shine, waye ya baka lasisin kai zagi ma? Ai zagi haramun ne, kowane ne, ko da dodanni ne na mushrikai, annabi Allah subhanahu wataala ce kar a zage su. Kar ku zagi dodannin wanda suke kira dodannin da ake kiran su koma bayan Allah, su masu dodannin sai su zagi Allah da gaba ba tare da ilimi ba. Zagi haramun ne. Idan zaka kira mutane zuwa ga Allah ba ta hanyar zagi zaka kira su ba, ba ta hanyar cin mutunci zaka kira su ba, zaka kira su ne udu'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Yau idan Allah Ubangiji zai ce ma Annabi Musa izhab ila fir'auna innahu tagha, ko izhaba ila fir'auna innahu daga faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Fir'auna fa cewa shi Allah ne, ma alimtu lakum min ilahin ghairi ana rabbukumul a'la. Amma Allah Ubangiji ya ce ka je gurin Fir'auna ka faɗa mu Fir'auna magana mai daɗi. Allah bai ce ka je ka zazzagi Fir'auna ka lalla'anci Fir'auna ba. Amma sai yake cewa duk waliyan da aka ga suna zagin su, to kaga sun tabbatar da cewa suna zagin. Dama muna son mu tabbatar da zagin, to gashi kuma Mansur ya tabbatar da cewa su ɗin nan masu yin zagi ne da ashariya ga waɗanda ba su yarda da su ba. To a taƙaice dai zagi ba ɗabi'an mumini ba ne, hatta kafirai ga abin da Manzon Allah sallallahu Allah ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa in ahadun minal mushrikeena istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighu ma'mana. Ko da mushriki ne ya zauna da kai, yayi zamantakewa da kai, to kayi masa kyakkyawan istijara, kayi ta masa wa'azi da maganganu masu kyau har sai ya ji maganan Allah, sannan kuma ka isar mishi da abin da ya kamata ya ɗauka wanda zai gane cewa addinin musulunci addinin gaskiya ne. To anan kaga Mansur cewa da yayi su ba su zagin waliyan Allah, suna zagin waliyan shaidan ne. To ya fara cewa waliyan Allah su ne allazina amanu wa kanu yattaqun. Bari mu ɗan ƙara jinsa kaɗan sai mu ɗaura daga yanda ya tsaya.
Kuma yana da takawa, waliyi ne kuma babu zaginsa. Amma wanda ya karkatar da addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gurbata shi da shirka, ya lalata shi da bid'a, ya mai da haskensa duhu, wannan abin zagi ne kuma ba waliyi bane. Tare da haka mu ba zagi muke, mu da bai da gaskiya, kuma ruwanmu da zagin kowa. Kuma arsalnaka alaihim hafiza in alayka illa albalagh.
To anan da kace ku kuna zagin waliyai ne waɗanda suke ƙoƙarin su dishashe hasken Allah, su dishashe hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yaɗa shirka da bid'a. To ya ku ƴan uwa, ku san cewa a gurin su idan sun ce shirka, ya kamata mu fahimci menene shirka a mafhumin su, mustalah ɗin su. In sun ce shirka, me suke nufi? Idan sun ce shirka, su fa ba suna nufin mushrikai ne masu bautar Lata da Uzza ba, suna nufin kunzumin al'umman manzon Allah ne, as-sawadul a'zam, su ne mushrikai din. Idan sun ce bid'a, ba suna nufin bid'a bane da yake mu'arada da sunna, a'a, suna nufin bid'a ne da ya saba ma fahimtan su da abin da ransu yake so. Yanzu a nan idan muka je muka duba duk ayoyin da suka yi ta kawowa domin su nuna cewa ba a neman taimakon wani koma bayan Allah, suke ƙoƙarin su hana a nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba da mu ga mafi yawa wannan ayoyin an saukar ne akan mushrikai, ba akan musulmai aka saukar da ayoyin, akan mushrikai aka saukar da ayoyin. Sai su ɗauko suna neman suna mayar da annabi shine dodan, sai suna mayar da su kuma su ne musulman da suke mu'arada da dodan da ake bautansa. To ya kamata mu fahimci me suke nufi da shirka, ya kamata mu fahimci me suke nufi da bid'a. Misali zaka ji suna cewa wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Sukan kafa wannan da shi akan san manzon Allah ko akan san waliyan Allah, wanda kuma wannan an saukar ne akan mushrikai wanda suke riƙan Lata da Uzza da Manata da sauransu. Har yanzu idan ka ji an sun ce bid'a, to ba suna nufin bid'a bane wanda take kishiyantan sunna, suna nufin bid'a ne da bai dace da abin da su suke so ba, sabila da su sun mayar da sunna uniform ne na gidansu. Duk wanda bai saka wannan uniform din ba, to ko a ina ya fito sunansa ba ahli sunna ba, sunansa mubtadi'i. Sun mayar da sunna shine abin da su suka yarda da shi. Idan dai ba su yarda da abu ba, to ko me ka aikata ya ishe su aibi, ya ishe su tsiraici, su mayar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata abu ta son zuciyarsu, ya ishe shi aibi. Domin sun mayar da kawai son zuciyarsu shine sunna, yarda da abu da suka yi shine sunna, abin da ba su yarda da shi ba ba shine sunna ba. Wanda kuma idan an je an duba menene sunna, sai a ga ayyukan manzon Allah, halayen manzon Allah, maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, takrirat na manzon Allah, siyar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da makamantansu. Wanda idan aka je kuma za a bi sunna ta wannan mundalakin, sai a ga to ai kalman sunnan bai dace da su ba, domin idan an duba da a ga menene suka kawo suka raya daga cikin sunnoni, sai a ga babu. Menene suka yaƙa daga cikin bid'o'i, sai a ga babu. Kawai iyakan abin da suka kawo na sunna shine abin da suka yarda da shi, shine a kafirta musulmi, a hana tawassuli, a hana tabarruki, a hana istigasa, a hana son annabi da sauransu. Wannan shine sunna a fahimtan su fa, wannan shine sunna a fahimtan su. Yanzu misali mu ɗauki ra'id, jagoran da shine wanda ya yi jihadi, jihadi ɓangare biyu, ya yaƙi bidi'a kuma ya yaƙi shirka, ɗan Fodiyo kenan. Ɗan Fodiyo a cikin littafinsa Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Bid'a, a duk ƙarshen fasali na littafinsa Ihya'u Sunna, kowane ƙarshen fasali sai ya yi abin da a gurinsu shirka ne, sai ya ce bijahin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, dan alfarman annabi, ina neman taimakon annabi. A duk ƙarshen fasali. Shi ne wanda kowa ya san za'im ne na yaƙan bidi'a da yaƙan shirka. To a gurinsu ɗan Fodiyo fa mushriki ne fa. A gurinsu Duk wani wanda ya saba da fahimtar su fa mushriki ne kuma dan bid'a ne, duk wanda ya yarda da tawassuli ko ya yarda da tabarruki. Kuma yanzu idan an je an nemi maganganun magabata din da aga sun yarda da tawassuli, sun yarda da tabarruki. Misali Dan Fodiyo ɗin, Allah ya gafarta masa. Dan Fodiyo, ka ɗauki littafin sa ko ka ɗauki kasidan sa, daliyan sa da yayi, halli masirata nahwa taibata musi'a li azura qabla al-hashimi Muhammad lamma fashara yahu fi aknafiha wa takamasha al-hujjaj nahwa Muhammad gudirtu an hamilu dumu'a muwabbilan shauqan ila zaka nabi Muhammad in qila liman za yashuquka fil wara. Idan muka duba waɗannan baitocin a mafhumin su da yanda su suka fahimci sunna, zallan shirka ne a gurin su. Dan Fodiyo tantirin mushriki ne a gurin su, tantirin mushriki ne a gurin su Dan Fodiyo. To kaga ashe idan sun ce suna yakan shirka ko suna yakan biɗa, suna nufin suna yakan musulmai ne, dan kowa ya san mu musulmai ne. Babu kalman da muke maimaita shi a rayuwarmu kamar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan kuma shine abin da yake cire mutum daga shirka ya mayar da shi musulunci, shine abin da yake cire mutum daga kafirci ya mayar da shi musulunci. To su a gurinsu, ko da mutum yana yin sallah, yana azumi, yana duk ibada, idan dai ya yarda da a nemi tawassuli da manzan Allah, mushriki ne. In dai ya yarda da a nemi tabarruki da manzan Allah, mushriki ne. In ya yarda da a istigasa da manzan Allah, mushriki ne. Wanda wannan magana naku yana mushrikantar da sahabbai, yana mushrikantar da tabi'ai, yana mushrikantar da tabi'u tabi'ina, yana mushrikantar da alqurunul mufaddala, yana mushrikantar da su. Domin idan an je da a samu sahabbai sun nemi taimakon annabi a zamanin da ake karantar da tauhidin da ɗumi-ɗuminta, a zamanin da ba a ma kawo wani abu ba, zallan tauhidin ake yadawa, da mu ga an nemi taimakon manzon Allah kuma annabin bai hana ba. Za mu ga an nemi annabi ya bada ɗauki, annabin bai hana ba. Annabi ya bada ɗaukin, annabi ya yi taimakon ga wanda ya nemi taimakonsa. Mun kawo abubuwa da yawa, amma su yanzu misali mu ɗauki Fadimatu bintu Asadin, mahaifiyar Sayyiduna Ali. Lokacin da aka yi ta yi wafati aka binne ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dai ya addu'a akan kabarinta cewa yayi: ya Allah, ina roƙonka da daraja na a gurinka da kuma darajan sauran annabawa. Annabi ne da kansa ya faɗi haka. Akwai addu'o'i: Allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilina, ina roƙonka da alfarman masu addu'a, masu roƙonka. Ga hadisul a'ama, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da tawassuli. Ga hadisin yanda sahabban manzon Allah suka zo suka nemi taimakon manzon Allah lokacin fari, wanda balaraban ƙauye ne ya ce: walaysa lana illa ilayka firarana wa aina firarun nasi illa ila rusuli. Ba mu yanda za mu gudu mu zo mu nema a taimake mu sai gurinka ya Rasulullah. Lokacin da musiba ya same mu, gunwa za mu gudu idan ba gurin manzanni ba? A fa zamanin manzon Allah ne fa. A zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar yana nuna Al-Abbas, yana ce muna roƙon Allah saboda Abbas, Allah Ubangiji ya ba mu ruwa. A zamanin Sayyidina Usman, ga wani bawan Allah da ya yi ta zuwa yana neman ya gana da Sayyidina Usman, bai samu ganawa da shi ba. Usmanu ibn Hunayf ya bashi wannan hadisin tawassulin: Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma, ya nabiyyir rahmati inni atawajjahu bika ila rabbi. Kaga duk wannan a gurin su su shirka ne, duk wannan a gurin su kafirci ne. Yanzu misali, sahabban manzon Allah da suke rayuwa da manzon Allah, idan annabi ya yi kaki ya tofar, suke tara kakin su shafa a fiskan su. Wannan mara mutunci da yayi wannan batancin ga manzon Allah, idan da a ce annabi zai yi kaki, dai ce ai wannan kazanta ne, a gurin sa shi kazanta ne. Amma sahabban manzon Allah tara kakin annabi suke suna shafawa. Me suke nema a jikin kakin? Me yasa annabi bai hana su ba? Ruwan alolan annabi suke tarewa su sha. Me yasa annabi bai ce ku nemi taimakon Allah, ruwan alola na ba dai amfane ku da komai ba, yake barin su suke shan ruwan alola? Gashin annabi suke ɗauka, annabi da kansa yake raba gashin, ya rarraba, ya rarraba, ya basu, ya ce wani gashi, wani gashi, wani gashi. Layi ma ake annabi ya raba gashin. Me da su yi da gashin? Oh, kana nufin annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar su sun tsaya akan tauhidi ba, ya zo yana karantar da su shirka ta yadda za su sha kakinsa, su sha ruwan alolansa, har fitsarin manzon Allah a sha. Annabin da ake shan fitsarinsa, annabi ne da ka zo kana ce mutum ne kaman kowa, ba za a nemi taimakonsa ba? Yau idan da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne adi, shan fitsarinsa zai zama abin da zai zama magani? Shan jininsa zai zama magani? Sahabinsa ne fa, jini yana fita a goshin manzon Allah, sahabin ya saka harcensa yana tanɗe jinin da yake fita a jikin manzon Allah. Annabi yana ce ka tofar, yana haɗiyewa. Waɗannan mutane ba su san manzon Allah ba. Saboda haka idan kun ji da kuka ji Mansur ya ce wai suna yakan shirka ne su da biɗa, to su shirka a gurinsu shine a nemi albarkan annabi.
Albarkan annabi kuma a gurin annabi muka ga ya karantar da sahabbai su nemi albarkansa, shi ya raba gashinsa ya basu. A gurin annabi muka ga ya karantar da ya sunna ma taqririya. Sunna taqririya shine ayi abu a gaban annabi bai hana ba, ina to an sha fitsarin annabi bai hana ba, an sha bawalin annabi kenan ko an sha jinin annabi sallallahu alaihi wa sallama, an cinye kakin manzon Allah ma na kama nukhamatan, ba dai yi kaki ba sai ya faɗo akan hannun ɗayan su fadalaka ala wajhihi, ya maka kakin annabi a fiskansa, annabi bai hana ba. Saboda haka wannan lokon na a hana mutane su nemi albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin da su suke nufi da shirka, shine abin da suke nufi da bid'a. Saboda haka mu ci gaba da jin malam buɗe mana littafi.
Kansa sallallahu alaihi wasallam ce masa aka yi ya isar da sako, ba wani abin da yake kansa banda wannan. Da ka iya kan bai bayani cewa wani da wani ba bisa gaskiya suke. Aqida iri kaza da iri kaza ta saba mata annabi. To kaga duk wanda ya zo ya daga darajar wani ai ya kai shi matsayin kafada da kafada da annabi, kun san batacce ne ko ba haka ba? Annabi yana gaba da kowa.
Da ka zo kana maganan duk wanda ya daga darajan wani ya mai da shi kafaɗa da kafaɗa da annabi. A wannan ƙadiyyan fa, kafin wannan mujrimin mutum da aka kama shi yayi batanci ga manzon Allah ya je zuwa ga batanci wa manzon Allah, wasu manya-manyan malamai ya kira, wanda kila su ne kake nufin muna kai su kafaɗa da annabin ko? An ce Shehu Tijjani, an ce Shehu Abdulkadiri, an ce Shehu Ibrahim, an ce Shehu Dan Fodiyo, kila su kake nufi. To dukka zagin da ya musu da batancin da ya musu, babu wanda ya ji mun yi gyaran murya muna ba da kariya ma Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ko Shehu Dan Fodiyo, babu wanda muka ba shi kariya. Muna ba da kariya ne ma annabi. Kuma mu laifin da ya yi a gurinmu ma shine haɗa su da ya yi ziri ɗaya, sabila da mun san a gurinsa Shehu Tijjani mushriki ne, a gurinsa Shehu Ibrahim mushriki ne, a gurinsa Dan Fodiyo mushriki ne, Shehu Abdulkadir mushriki ne. To sai ya ɗauko annabi sukutum ya saka shi a cikin zirin waɗanda yake auna musu zagi, yake auna musu ƙazafi da ashare ashare da batanci. Idan fa wannan shine mafi girman laifin fa. Mansur Isa Yalwa ne ko ai Mansur Sakkwato, ka ji tsoron Allah. Muna kiranka da ka ji tsoron Allah. A cikin lamarinka babu tsoron Allah a ciki. Ga furfura ya fito maka, amma kuma wannan furfuran ya kamata ya zama maka izina na ka fahimci Allah, ka fahimci manzon Allah, ka fahimci cewa babu wanda za ka yi abu dan ka burge shi. Dan galibi wanda furfura ya fito masa baya yin abu dan ya burge mutane, yakan yi abu domin sanin gaskiya kawai. Amma babu gaskiya cikin wannan maganar da ka faɗa. Wane ne muka ɗaga shi muka kawo shi kusa da manzon Allah? Hasali ma duk wanda kaga muna tare da su ɗin nan, muna tare da su ne don mun gansu da manzon Allah. Wallahi da ba mu gansu da manzon Allah ba, da ba mu tare da su. Kuma wannan gumurzun tun da aka fara ba a ji mun kira sunan wani shehi ba, annabi muke kira, annabi muke kira, annabi muke kira. Saboda haka ba muna magana ba ne na maganan wani shehi, muna magana ne na maganan manzon Allah. Mai gaskiya kuma ya fito ya faɗi gaskiya, wanda kuma ƙarya yake so ya goya ma baya, to ya goya ma ƙarya baya, amma kuma wallahi ya shaida yana ƙasa, ya shaida da wallahi baya da nasara, wallahi baya da galba, sabila da ba a taɓa manzon Allah Allah Ubangiji ya bari ba. Mu iyakan abin da dami shine abin da muke da iko, mu yi raddi, mu faɗakar, mu wa'azantar, mu zakkarar, mu tunatar da gwamnati, mu ce a saka ido akan wannan al'amari, a bi kadin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ba a yi ba, mu ba mu da ikon ɗaukan doka a hannunmu ko ɗaukan mataki a hannunmu, amma muna da Allah, kuma mun san Allah ba zai ƙyale ba, kuma mun san martaban manzon Allah bata taɓa ɗaga kafa ma wanda ya soki wannan martaban ba. Bari ku ji lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai shiga hijjatul wada, yana tare da sahabinsa Usama ibn Zaid. Ya tabbata cikin siyar da littattafan tarihi yadda manzon Allah yake tsananin son Usama ibn Zaid. To he ana tafiya sai zama Usama ya tsaya a baya, annabi ya yi gaba. Annabi yana can gaba, Usama shi kuma ya tsaya a baya ya ɗan yi jinkiri. Sai annabi ya tambaya ina Usama, sai aka ce Usama yana baya. Sai aka ga annabi ya tsaya cak, karafkan ta tsaya, sai da annabi ya jira Usama, Usama ya karasu. Akwai bakin shiga musulunci suna ta san su ga waye Usama, suna tsammanin wani basarake ne, wani babban mutum ne. Kawai sai suka ga wani ne shekarunsa ba mai yawa ba, sai suka ga sifansa ma ba irin na Laraba ba, hancinsa ba irin na Larabawa ba, hancinsa yankakken hanci, gajeren hanci. Sai wasu a cikinsu suka ce alihazal atfas, gulma suka yi a tsakaninsu, suka yi tsegumi, suka ce saboda wannan mai karyayyen hancin ne a yanzu muka tsaya muke jiran nan. Aka ce wallahi bayan wafatin manzon Allah kaf sai da suka yi ridda, suna cikin wanda aka yaƙe su a yan ridda.
Sabila da abin da annabi ya tsaya yana jira, sun yi wani magana, wannan maganan kuma suka ne ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Saboda haka ba magana ne ake yi na wani waliyi ba, ana magana ne na ƙololuwa alghayatul quswa, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma da ni da ku da duk duniya mun sani, yau idan da manzon Allah zai bayyana, wannan shaidanin da ya yi maganan ya zo ya tsaya a gaban annabi ya ce, annabi, ni bana neman taimakonka, na rantse da billahi azimi la ilaha illa huwa, sahabban manzon Allah sai sun kau da shi take. In ku ba su kau da shi ba, manzon Allah sai ya masa mummunan lamban da ko Fir'auna ba zai kai shi lamba ba ranar alkiyama. Ka ce ba na neman taimakonka, wani taimako ne annabi bai yi ba? Kuma yanzu sallan da muke yi ba cikin taimakon annabi muke yi ba? Azumin da muke yi, zakkan da muke yi, ibadan da muke yi, duk kuna ƙoƙarin ku canja maudu'i daga ba da kariya ga annabi zuwa magana akan saɓani akan istigasa da tawassuli da tabarruki. Abin da muke so da ku shine ku ajiye maganar tawassuli da istigasa da tabarruki a gefe, ku bari a tabbatar da hukuncinsa na wannan saƙon bakin da ya daga baya kuma ku zo a zauna a yi mukabala akan ta. Amma ba za ku taɓa shagaltar da kwakwalwarmu akan abin da ake yi mu koma magana akan abin da ba a yi ba. Yanzu za ku ji a cikin maganan Mansur Sakkwato ya tabbatar da cewa ya yi amfani da kalmomin da ba su dace ba, amma idansa ya rufe a lokacin. Shi ƙoƙari yake yi ya ba da kariya ma ɗan barkono lalacacce wanda duniya ta yi shaida akan maƙiyin manzon Allah ne kuma ya ɓaci manzon Allah. Mu ci gaba da jinsa.
Ubangiji gaba da shi. Ba mu ɗauka haƙƙin annabi mu ba kowa bai ya ka yi ɓanna. Ba mu kuma ɗauka haƙƙin Allah mu ba annabi, shi ma kai ka kai ɓanna.
Nan da ya ce ba mu ɗaukan haƙƙin annabi mu ba mu kowa, in muka yi haka mun yi barna, kuma ba mu ɗaukan haƙƙin Allah mu ba mu annabi, in muka yi haka mun yi barna. Wannan maganan ƙarya ne. Kun ɗauki haƙƙin annabi kun ba ma Ibnu Taymiyya, kun ba ma Ibnu Taymiyya ma sama da haƙƙin annabi. Yana nan a rubuce a cikin littattafan ku, abin da duk kuka hana a yi da manzon Allah kun yi da Ibnu Taymiyya. Duk abin da kuka hana a yi kuka ambace shi da sunan shirka, kuka shirkantar da mutane akai, an kama Ibnu Taymiyya da hannu dumu dumu yana karantar da wannan abu. Yanzu misali maganar laya yana daga cikin abin da in sun ga mutum ya saka laya suke mushirkantar da shi, su kafirtar da shi. Ibnu Taymiyya dumu dumu aka kama shi yana karantar da laya. Layan ma in kayi ka hurga a cikin bakin ka ka haɗiye laya. Abin da takarda ne kila ya je ya lalata cikin mutum ko ya lalata kodan mutum ko ya lalata hantar mutum, amma ya ce ka haɗiye laya. Idan zazzaɓi ya kama ka, ka rubuta wasu sunaye farrat mallat marrat kallat, yana nan a cikin Zadul Ma'ad. Wanda wannan yana cikin nau'o'in abin da suka ce mutane mushrikai a kansu. To maudu'in muhallin niza da kace ku ba ku ɗiban sifofin manzon Allah ku ba wa wani, ba ku ɗiba kun ba wa Ibnu Taymiyya ba. Oh, ai da abin da yake rubuce a cikin littafin ku da shi za mu muku alƙalanci. Abin da yake rubuce a cikin littafin ku, a ce a ɗauko al'uqudud durriya, kullum ana karanta ga al'uqudud durriya na. A cikin al'uqudud durriya waje sama da 100 a cikin al'uqudud durriya cike yake da shirka da kafirci. Abin da suka hana suka ce a kar a yi da Ibnu Taymiyya, cewa suka yi yan wuta ma Ibnu Taymiyya da ya cece su daga zaluncin da Allah yake musu. Sai da Ibnu suka siffanta Allah da azzalimi, suka ɗauko Ibnu Taymiyya suka ce shine zai ceci yan wuta. Wannan duk yana ciki. Mu ba mu shagalta da wannan masabila da mu burin mu makarantar. Wannan barahasan da wannan rigiman, idan ba dan yanda ku kuke jawo irin waɗannan abubuwan ba, wallahi babu ruwanmu. Sai dai idan mun ga kun fito da abun fili kuna karantarwa, sai mu tsaya mu yaƙe ku akai. Kuma kai da kake maganan cewa ana ba ma wani matsayin Allah, kana son ana ba ma waliyai matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, waliyan nan da yake nufi fa yana nufin sufaye ne. To bari ku ji, wallahi tallahi idan za a cire sufaye a cikin musulman duniya to babu musulmi ko ɗaya. In dai za a tsama sufaye, a tsama sufaye, a ce babu sufaye a cikin musulmai, sufaye ba musulmai ba ne, mushrikai ne, to duk duniyar musulunci mushrikai ne. A je a ɗauko tasawuf ɗin ɗabaƙan an ɗabaƙin tun daga kan sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, har zuwa kan salafu da khalafu, gaba ɗaya a je a kalli tasawuf a gurinsu. Amma ba ku da adalci, san zuciyanku shine abin da kuke ganin gaskiya ne, duk wanda ya saba muku bayi da gaskiya. To kuna wani matsaya ne wanda wato ba za mu taɓa barin ku ba a kai, wallahi tallahi ba za mu bar ku ba, kuma wallahi sai kun yi nadama. Kuma wallahi wanda yake ikirarin cewa Ya ɗau lokaci yana wani abu na ashararanci, ba ya ce ya ɗauki shekara 20 yana kaza ba, an mutu an bar shi, wallahi ƙarshen sa ta zo. Kuma wallahi duk wanda yake jin wannan dagan tana da sauƙi ya shigo kafa ya saka a ciki, wallahi ƙarshen sa ta zo shi ma. Yanzu kai Mansur Sakwata da kake wannan maganan, kai ka fito ka faɗa abin da shi ya faɗa wa annabin mana, ka fito ka faɗa ka gani, ka fito ka faɗa ka gani. Saboda haka da kaji sun ce wai a ɗauki matsayin Allah kuma a bawa manzon Allah, to suna nufin in kaji sun ce kar a ɗauki matsayin Allah a bawa annabi, to suna nufin as-sayyidu huwa Allah, Allah shine shugaba, ba da a ce wa manzon Allah sayyiduna ba.
Su baka tausayi da mamaki.
Kamar yadda Albani ya ce ba a ce wa manzon Allah sayyiduna, yana nan a cikin sifatu salatin nabi, yana nan a ciki, kar a ce masa sayyiduna, yana nan a cikin rubuce-rubucen Albani. Annabi ma babu ma wani nassin da ya tabbatar da cewa shi yafi kowa a cikin halitta, na nan cikin maganganun Albani. Idan ka ji sun sai kar a ɗauki matsayin Allah a bawa manzon Allah, shine abinda sahabbai suke yi na tabarruki da istigasa ɗin nan haramun ne kar a yi. Mun karanta a cikin hadisai mabambanta, ya zo a cikin tarihu Tabari mujalladi na 3 shafi na 293, ya zo a cikin Alkamil na Ibnu Athir mujalladi na 2 shafi na 221, ya zo cikin Bidaya wa Nihaya na Ibnu Kasir mujalladi na 9 shafi na 465. Sahabban manzon Allah a Yamama ɗaga murya suke suna kiran sunan annabi, ya Muhammada, suna neman taimakon annabi. To waɗannan kunzumin sahabban manzan Allah a cikinsu akwai Khalid ibn Walid Saifullahi al-Maslul. Wannan kunzumin sahabban manzan Allah duk mushrikai ne kenan, saboda sun kira sunan manzan Allah sun mance da sunan Allah ne. A lokacin mushrikai ne su, lokacin da suke ce ya Muhammadahu, annabi yana raye ko annabi yayi wafati? To su fa abin da suke ɗauka wai ai idan muka je muka dubi maganganun Ibn Taymiyyah, tunda shine ra'id, shine shugaban wanda ya hana tawassuli da tabarruki din da istigasa, ya ce a'a da a iya neman taimakon annabi in annabi na raye, idan annabi ya yi wafati ba da a iya neman taimakonsa ba. Sai ya je ya makale da wata hadisin da take masa raddi, ya zo da ita cikin Alka'idatul Jalila fi Tawassul wal Wasila, ya makale da hadisin Al-Abbas na Sayyidina Umar, inna kunna iza ajdabna natawassalu ila Allah. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wai ai dalilin sa na cewa ba a tawassuli da annabi, annabi lokacin yayi wafati, dalilin sa shine Sayyidina Umar da ya zo cewa yayi lokacin da annabi yake raye muna tawassuli da annabi, amma yanzu annabi yayi wafati muna tawassuli da Al-Abbas baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan dalilin yasa ba za a yi tawassuli da annabi ba lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wafati. To wannan kunzumin sahabban a yaƙin ahlur ridda ne ake kiran wa Muhammadahu ana neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gashi nan ga maraji'u nan daban-daban. Asma'u bintu Abi Bakar, a gurinta akwai rigan annabi, jubban manzan Allah, mayafi, kaman mayafi yake, jubba kaman abaya kenan ko, na manzan Allah, wankewa ake yi a bawa mara lafiya ya sha. Ayoyin Alkur'ani kuma ya ce babu wanda yake warkar da cuta, wa iza maridtu fa huwa yashfin. Idan mutum bai da lafiya Allah ne yake warkar da shi. Amma gashi nan suna jika rigan manzan Allah su sha. A'a, sun mance da cewa Allah ne mai warkarwa a lokacin, oho. To su abin da suke ɗauka shikenan, annabi ya mutu, annabi bai da wani amfani. Yau idan ga Imamu Malik nan, sabila da girmama masallacin Annabi, baya saka takalmi yayi yawo a masallacin Annabi. Me yake nufi? Yana nufin rayuwan annabi da wafatin annabi baya bambantuwa wajen ladabi a janabin annabi, baya bambantuwa. Idan ka je jikin mimbarin annabi kafin ka isa jikin rauda, abin da ka gani, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga muryan ku sama da muryan manzon Allah. Kaga ashe su a wajen su annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye, rayuwansa a cikin al'ummansa ba daidai yake da waɗanda suka mutu ba. Waɗannan mutanen fa jahilai ne fa, wallahi tallahi jahilai ne lamba na ɗaya. Wallahi in za a yi muƙabala da su da iya littattafansa aka ɗauko za a yi muƙabala da su, sai an ƙure su an musu zigidir da iya littattafansu. Yanzu cewa da suke annabi ya mutu ya ƙare, don haka ba za a nemi taimakon macacce ba, don haka suke faɗa, suna faɗa ma annabi kalmar macacce, haka suke faɗa wa manzan Allah. Wannan kalma, wannan kalma, wannan kalma, wanda idan ka je ka bibiyi maganganun magabata, yanzu ka ɗauko Ar-Ruhu ma na Ibnul Qayyim, kana son ka auna ka ga shin macece idan ya mutu abin da su suke gani ne? Ba haka ba ne. Wafatin manzan Allah gaiba ce, ba ya ƙare ba ne.
Saboda haka Allah Ubangiji ya tsare mu. Da muka ji ya ce kar a ɗauki sufofin Allah a ba wa manzan Allah, to yana nufin kar a nemi taimakon annabi, kar a yi tawassuli da annabi, kar a nemi tabarruki da annabi sallallahu alaihi wasallama, kar a ce annabi ya fi kowa, kar a na yi ma annabi baitoci irin wanda aka yi a ishiriniya da alburda da hamziya da sauransu. A'a, a bar manzan Allah, annabi ya riga ya isar da sako, kul inna ma ana basharun mislukum. To wannan kuma ƙarya kuke yi. Ku hukunta annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan jahilcin, wallahi ba da mu bar ku ba. Ibnu Taymiyya ma ba haka kuka musu ba. Ibnu Taymiyya ma kun ce bai mutu ba ma. Ibnu Taymiyya ma kun ce bai mutu ba, yana raye. Kullum mala'iku sai sun sako daga sama sun yi dawafi a kabarinsa, haka yake rubuce. Kun ce Ibnu Taymiyya kabarinsa fulotin aljanna ne. Kun ce Ibnu Taymiyya yana taimakon yan wuta ya fito da su daga sun. Kun ce Ibnu Taymiyya ku ran kiyama ma cetonsa kuke nema, wa huwal habibul ladzina ju shafa'atahu inda shada'idi fi yawmil majazati. Duk wannan guluwi da kuka yi akan Ibnu Taymiyya, sai an zo ana magana akan manzon Allah, anan ne ake guluwi. To mu gulatu ne akan manzon Allah, hemi mu gulatu ne, mu gulatu ne akan manzon Allah. Allah ya gani ba mu ce ma annabi Allah ba. Allah ya gani ba mu ce ma annabi dan Allah ba. Allah ya gani ba mu ɗauki sifar rayawa ko kashewa mun ba wa manzan Allah ba. Amma mu mun san Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun marra mazalika safihi. Manzan Allah bayi da kini a cikin halittun Allah. Fa huwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu summa safa wa habiban bari'un nisami. Babu wanda ya cika cicif kamansa, ya ma shige cikan. Jista qadran fama amamaka khalqun fawqaka Allah wal baraya wara'u. Duk wani kadarin da zaka ɗauko ka auna manzan Allah da wannan, wallahi annabi ya shige nan. Allah ne kawai sama da manzan Allah. Saboda haka idan kuka ji suna ce an ɗauki sifofin Allah an bawa manzan Allah, to suna nufin cewa an girmama manzan Allah ne, su kuma a gurin su girmama manzan Allah ba daidai bane.